Wa man shaba shaybatan fil Islam, duk wanda ya hurhura yana cikin musulunci, kutiba lahu biha hasana wa hudda anhu biha khadi'a wa rufi'a lahu biha daraja. Duk wanda ya hurhura cikin addinin musulunci za a rubuta mai lada. Duk hurhura ɗaya lada 10. Sannan duk hurhura ɗaya za ta sa a sarai ma da zunubi 10. Sannan Allah zai ɗaga darajar mai hurhura a ranar tashin kiyama. Imamu Shaukani rahmatullahi ta'ala alaihi da shi da Imamu Nawawi, Allah shi masu rahama, sun ce waɗannan hadisan na nuna mu ashe hurhura daraja ce, daraja ce. Suka ce shi ne sa Annabi ya ba da umarni a girma mai hurhura. Daga cikin mutum uku da Annabi ya ce a girmama akwai mai hurhura. Sannan hurhura ashe hanyar samun lada ce. Sannan hurhura hanya ce ta tara lada mai yawa. Sannan hurhura haske ne a gobe kiyama. Wani saurayi ya zo wajen manzon Allah, sai ce manzon Allah, gani da hurhura ina saurayi, ko in cire ta? Sai Annabi ya ce ai ita hurhura haske ne, wanda ya cire ta ya cire ma kanshi haske a gobe kiyama. Kaji amsar da Annabi ya ba wani saurayi. Waɗannan su ne hadisai da suke nuna falalar hurhura. Wasu daga cikin hadisai kuma suke nuna saboda mahimmancin ita hurhura aka sunanta ma musulmi kuma ya rinka rine ta da lalle ko da ƙudushi. Shi ma tabbata ga hadisi wanda Imam Ibn Majah ya fitar da hadisin. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin. Annabi ya ce inna ahsana ma ghayyartum bihi ash-shayba al-hana wal katam. Mafi kyawun abin da za ka canza hurhurarka in ta yi yawa, to shine ka sanya lalle, sannan ko ka sanya ƙudushi. A wata rana na cewa gayyiru wa jannibu sawad, ku rinka canza hurhura in ta hito, amma ku nisanci canza ta da baƙin abu. A wata rana na cewa innal Yahuda wan nasara la yasbighuna fa khalifuhum, Yahudu da Nasara ba su rina hurhura, to ku in kun yi hurhura ku rinka sa mata lalle, domin Allah zai biya ku kuɗin lallen da kuka sanya ko ƙuduji a ranar tashin kiyama. An so wani asar wanda Ibn Majah da wasu daga cikin malaman hadisi suka fitar da hadisi daga Abdullahi dan Abbas. Wata rana Abubakar Siddiq yana zaune da manzon Allah, sai ya ga manzon Allah ya yi hurhura wanda kullum yana tare da shi bai taɓa ganin hurhura irin wannan ba. Sai Abubakar ce, ya Rasulullah, ƙashibta, ka yi hurhura da ba saba ganin ka da hurhura. Qala, sai Annabi ce, shayyabatni Hudu wal waqi'atu wal mursalatu wa amma yatasaalu wa idha shamsu kuwirat.
Allahu akbar.
Yace karatun waɗannan surorin su suka sa hurhura ta zo mani. Wannan hadisi yana nuna ashe hurhura na iya zo maka ko baka kai shekarun hurhura ba. Mas'ala ta yau da kullum ta neman kuɗi ko ta rigimar duniya ko ta tashin hankali, to na iya sa hurhura ta zo maka, ko kuma ta gado. Wani zai gaji hurhura ga baban shi, tunda bai isa hurhura ko ga inna shi. To ashe kaga nan amsar shi ta to idan hurhura ta zo kyauta ce daga wajen Allah. Duk duniya ba wanda ya isa ya baka hurhura ba Allah ba. To ashe in ya baka sai ka gode. Imamu Shankidi yake cewa saboda muhimmancin hurhura, a ranar tashin kiyama yaran da aka haihuwa Allah zai musu kyautar hurhura. Sai hujja da ayan da take cikin suratul Muzammil: fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'al al-wildana shiba. Ya za ku iya kare kanku in nan duniya ku yi kafirci, ranar da ƙananan yara, yau za a yi yaro sai Allah ya samu mai hurhura so tashi hankali ne. Sai Imamu Shankidi ya ce to me kai ga wanda aka yi hawa ya hurhura? Sai ya ce dan karrama shi ne Allah yi, domin ƙaramin yaro bai da laifi.
Ko za ka yi kuɗi ko za ka yi talauci, ba a waɗannan za ka dai samu lada, za ka samu buhunan lada. Ko da wani ya canfa maka, to bai kamata ba ka yadda da canfi. An fahimta ko? Bai kamata ba ka yadda da canfi. In ka yadda da canfin, to ka shiga cikin matsala. Da wanda ya ce ba ya tare da wanda ya canfi ko aka yi mai canfi kuma ya yadda. Amma da fa'alu aka yi maka fa'alu, wanda babu kuɗi da wani ta zo ma sai aka ce za ka yi kuɗi, to sai ka yadda za ka yi kuɗi, wanda yana da kyau Allah su ba ai su kuɗi alheri ne ko? Musamman ka yi su ana maka fatan za ka riƙe su da kyau kuma ka taimaki addini. Da ba ta za ka yi talauci ko za ka mutu, wannan ba gaskiya ba ne. Wanda ya maka wannan ya yi, kai kuma bai kamata ba ka yadda. Dan ka yadda, to daidai kake da wanda ya kirkira maka wajen zunubi. Da haka hurhura alheri ce, duk wanda Allah ya ba arziki sai su gudu, su kame kansu, su zama mutanen kirki, su ta cikin mutanen banza, su zama masu maganar dattawa, ba magana yan yara ba. Ka ɗan shekara 15 ko 17, Allah ya yi maka arzikin hurhura, ai ya karama ka mai daga cikin da ciki, sai ka gode ma Allah kan. Mai tambaya ta biyu shi kuma yake cewa ni ne nake sallar tarawih, na yi raka'a takwas, madadin in zauna sai na kawo ta tara. Kenan yana raka'a biyu yana zauna, raka'a biyu yana zauna. To da ya je ta takwas ya yi raka'a biyu, madadin ya zauna sai ya wuce, sai ya kawo raka'a uku jere. To sai ya zauna, sai ya sallame, sannan sai ya kawo raka'a biyu. To me hukunci shi da ya? To farko ya kamata a ce duk mai sallah ya san cewa cikin sallah akwai ƙabli, akwai ba'adi. Wanda nake nufi da wannan shine ya san in sallah ta lalace ko ya yi kuskure ya zai gyara ta. Kuskure ne a ce mutum yana sallah bai iya gyara sallah. Duk wanda ke sallah bai iya gyara sallah, kaga jahili ne a sallah. An san ta sai kana da ilimin ta, sai ka san yadda ake yin ta. Shi yasa Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. A ƙarƙashin wannan ya nuna ka koya ya Annabi ya ce ayi, ya yake. Dan shi kanshi Annabi ya samu kurakurai da kuskure a wajen sallah. Ya yi ƙabli, ya yi ba'adi, saboda ragi ko ƙari ko shakka. To ashe kai ma ya kamata ka san in sallah ka ta shiga cikin matsala, ya za ka gyara ta. Ba sai ka yi bankawara ba, sai ka gama bankawara sannan sai ka zo ka tuna ta. A ka'ida inda ya kamata ka yi raka'a biyu sai ka wuce raka'a ta uku. To ai in cikin masallaci ne sai ma tasbihi ka dawo. Ko ba cikin masallaci ba ne kai kaɗai ke yi, in ka tuna sai ka dawo, ko da kana tsaye ka dawo ka zauna ka sallame, sai ka yi sujada ba'adi saboda wannan ƙarin da kai. Idan kuma baka tuna ba sai da har ka je ta huɗu, madadin da sai ka ciko ta huɗu, ka ciko ta huɗu ka sai ka zauna. Tunda an ga raka'a huɗu a jere ko a cikin sallar tarawih, sai ka yi raka'a huɗu, ka yi raka'a huɗu shi kenan sai ka sallame, ka ga ba matsala. Nan ba ma sai ka yi ƙabli ko ba ba. Sai dai mun dubi wani tauji sai ka yi ƙabli, saboda shakka ta shige ka daga baya ka gyara. Wannan shine gyaran da ke ciki, ba kamar yadda kai raka'a uku ka sallame sannan ka kawo raka'a biyu kuma ba wata ƙabli ko ba wata ba'adi da kai. Kaga ya nuna da jahilci kai aiki. Da haka muna baka shawara ka koma makaranta, ka ɗauko ahalarin ka ya yi ƙura ka kakkaɓe. Duk cikin littattafan fiƙihu babu wani littafi da ya zo da babu sahu ya ba babu sahu haƙƙinta irin mai Akhdari. Ya yi ƙoƙari ya yi bayanai da ba ko ina za ka je ka samu wannan bayanai. In dai kai wannan babu sahu ɗin bayan za a yi sallah ta rikicewa ba samu za a gyara ta. Ya kawo in liman ne wanda yake shi kaɗai. Da haka yana baka shawara ka ɗauki Allah ka koma makaranta. Mai tambaya ta ƙarshe take cewa malam, ni ce nake tare da wasu mata 'yan uwana, amma sai suna zargina.
Suna zargina da mugun wani abu, kuma ni gaskiya babu wani mugun abu da nake tare da shi. Wannan zargin da suke yana ɓata mana rai. Wace shawara za ka bani kan yadda zan tunkare su? To amsa nan farko haƙuri. Da lokacin da musulmi ‘yan uwan shi musulmi ko musulma ‘yan uwanta musulmi suka rinka zargin ta da wani abu, duk da bata wani abu ba, ƙila zina ce, ƙila ma ɗigo ne, ƙila dai wani abu banza ne, ko sata ko wani abu. To duk lokacin da ake zargin ka da wani abu sai ya zama kuma kai baka abu, to bai kamata ba rayuwarka ta ɓaci. In ma ta ɓaci, to sai ka bata haƙuri, tunda dai kai ka san tsakaninka da Allah ba ka yi. Domin wanda ke tada hankali an zarge shi da abu, to ƙila yana yi. Yana ganin asirin shi ya tono, bare tada hankali ya yi rigima don ya rawa makan shi asiri. Bai san can wajen Allah ba kuma asirin shi ya riga ya tono. Za ka duk lokacin da zargi ya zo ga wasu ‘yan uwanka musulmi, mataki na farko da ake buƙata haƙuri. Ka yi haƙuri, ka daure, jarabawa ce Allah ya jarabe ka. Shi kuma wanda Allah ya jaraba so ake a ga haƙurinsa. Domin akwai zarge-zarge da dama da muke tuhuma ‘yan uwan musulmi, irin maita. Sai ga wani bawan Allah ba ruwan shi, sai a ɗauki maita a aza mashi. Ko wani bawan Allah ba ruwan shi, sai a ce mashi informer ne, kuma shi bai san informer ba ne. Ko dai a ɗauki wasu abubuwa a ta zargi. To mataki na farko da za ka samu mahita cikin wannan zargi shine mi? Haƙuri. Ka yi haƙuri ka gaya ma Allah. Shi wanda ya zarge ko wanda suka zarge ki, in kina da hanyar da za ki musu nasiha, sai ki musu nasiha cewa musulunci ya hana zargi, ya hana bincike ma don a ga asirin wani balle a zarge shi. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Kada ku yi tajassusi, kuma kada ɗayan ku ya giba sashi. Sannan kada ku yi mugun zato ga ‘yan uwanku musulmi. Allah ya ce inna ba'da zanni ism, sashin zato laifi. Sannan Annabi ya ce zannu bil muslimina khaira wa zannu bil mu'minina khaira. Ku yi zaton alheri ga ‘yan uwanku mu'minai. Duk wani wanda ke tare shi kullum ka rinƙa mashi kyakkyawan zato, kar ka kuskura, domin buɗe ƙofar mugun zato ga ‘yan uwanka musulmi ka buɗe ma kanka ƙofar munafunci. Kana son ka koma munafiki kenan. Ba daidai ba ne, to duk sai a mai nasiha, ba daidai ba ne, sai abin da ya bayyana gare ka ƙarara kamar yadda rana ta hito. Wannan ne za ka iya cewa wani ya kaza, amma duk abin da zargi ne ko zato ne ko ina kaza, to wannan in muka ci gaba da zargin junanmu, to ba yadda za mu zauna lafiya. Za mu yi ta faɗa da juna, za mu yi ta faɗan miyagun maganganu ga juna. Shi kuma wannan addinin, addinin soyayya ne tsakaninmu da juna. Kullum yana so ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Shi yasa ne ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku bai kammala sai ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka. Kai za ka so a zarge ka? To dan me ka zargi wani? Za ka so a aza maka wani mugun abu? To dan me za ka aza maka wani mugun abu? Kuma Annabi ya ce al-muslimu akhu muslimu la yadhlimuhu, kada ya zalunce shi, wala yakdhibuhu, wala yuslimuhu, wala, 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 wala. Annabi ya kawo abubuwa da yawa wanda ba a son musulmi ya ma ɗan uwan shi su. Da haka ba daidai ba ne musulmi na zargin, ko mata suna zargin ‘yan uwansu, ko maza suna zargin ‘yan uwansu, ko namiji ya rinka zargin matarsa, ko mace ta rinka zargin miji. Duk inda wannan ya to za ka ko gidan ba za a zama lafiya. Kawai ka yi zaton alheri ga matanka, su ma su yi zaton alheri gare ka, sai ga Allah ya bayyana da alheri. Sai alheri ya ta bayyana, shi za ka yi ta gani. Da ka zaci alheri ga mutum sai ka yi ta ganin alheri. Amma yadda in ka zaci mugun abu sai ga mugun abu gare shi. Wannan su ne dai 'yan tambayoyin da za mu iya amsa. Za ka mi za ka ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
يوم ننفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا. يتخافتون بينهم إن ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala bayan ya gaya mu bayani kan kissa ne Musa da mutanensa Banu Isra'ila kan kakaniya da aka samu ta biyu bayan kakaniya ta farko da aka kare da Fir'auna. Yanzu kuma Allah sai ya ɗauke mu, zai je da mu wani waiwai, zai karanta mu rayuwar ranar tashin kiyama. Malaman tafsiri suka ce Allah na yin haka ne bacci ya gama ba da tarihi ko ya gama karanta rayuwar duniya, da sai karanta mu rayuwar da take da mahimmanci a wajen mu, ita ce mai rayuwar gobe kiyama. Domin rayuwar duniya nafila ce, ta lahira ita ce farilla. To kada ka yi da nafila ta roga ta farilla. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yawma yunfakhu fi sur, ka tuna musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar da za a busa a cikin ƙaho. Wa nahshuru mujrimina yawma idhin zurqa, za mu tayar da mujrimai, su ne fajirai kafirai, a wannan yinin idanun su jajawar, shi ne zurqa, sun yi jajawar, sun koma kamar bula. Kasan in ja ya ja sai koma bula bula. To haka nan za mu tada mujrimai ranar tashi kiyama, wata alama ce ta cewa waɗannan 'yan wuta ne, dan ga idan su sun ba da alamar wuta, don ja nau'i ne ko kala ce ta wuta ya ko? Ta fahimta ko? To shi ne sai aka ba su siffar su ranar tashin kiyama ga yadda za su tashi. Za su tashi idanun nan baƙi ƙirar ranar da za a yi musa ƙaho. Ya tabbata ga hadisi, manzo Allah yana cewa wayya ake mutane suke jin daɗi na duniya, wayya ake mutane suna cin kayan daɗi, wayya ake mutane na sa sutura, wayya ake mutane ke ta hada-hada. Wasahibul qarni qad iltaqama al-qarn, shi wa wanda ke da ƙahon yana nan ma ya riƙe ƙahon hai. Wa ana jabhatu, ya ɗan lankwasa goshin shi. Wanta zara an yi uzana lahu, yana neman Allah ya bashi dama ce ya busa. Annabi yake karantar da sahabbai bacci ya karanta wannan ayar. Sai annabi ya ce wai yana mamakin da mutane ke jin daɗi. Shi wanda zai busa ƙahon na mala'ika Israfila yana nan riƙe da ƙahon har ya ɗan karkata, jira kawai ake ce, jira yake kawai a ce busa ya busa. Amma kuma ba ta jin daɗi, hankalin ku bai tashi. Qalu, sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, kaifa naqulu, to mi za mu faɗa manzon Allah? Da dai sai an busa kuma sai mun ji daɗin nawa, sai mun sa kayan nan, sai mun yi hada-hadan nan, bayan da za mu kaɗan wani abu da wani abu za mu ɗan ji daɗi. Qala, sai annabi ya ce to qulu, ku rinka cewa su hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna. Malamai suka ce idan jin daɗi ya ma yawa, samu ya ma yawa, ya sa kana ƙoƙarin mancewa da ranar lahira. Don kana so Allah ya taimake ka rashin tunanin lahira ya zo ma, to sai ka yi maza maza ka faɗi wannan kalma. Sai ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna. Da haka da daɗi ya yawa da hada hada sun yawa, sai kai sauri sai karanta wannan. An fahimta ko? Da zarar an yi albashi kaga kana jin daɗi, sai ka wai sai ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da zarar ka ji wani alat, wasu kaya sun shigo, ka san ɗani ya ji kaya sun shigo daɗi yake ji. To wannan jin daɗin sai sa ka mance da lahira, sai kai sauri ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalna. Kun ji makami da annabi ya ba mu dan tunawa da ranar tashin kiyama. Makami na biyu, sai annabi ya ce ku yawaita tuna mai roga jikin daɗi. Sahabbai suka ce wace ce ke roga jin daɗi? Ce ta ce mutuwa. A wata ruwaya sai annabi ya ce ku yawaita zuwa makabarta don ku tuna lahira kuma ku tuna ayyukan ku. Domin zuwa makabarta yana tuna mutum gobe kiyama.
Kuma duk mai imani ya je, to zai tara tashi kiyama, musamman ma in ka ziyarci makabarta ba tare da an kai wani ba. Dan kusan shi manzo Allah mutum ne mai yawan ziyartar makabarta. Shi saboda tuna lahira, annabi yakan iya tashi ƙarfe 2 na dare sai ya je makabarta ziyara dan ya tuna lahira. Nana Aisha take cewa wata rana muna tare da manzon Allah wajen ƙarfe 2 na dare ko 1 na dare, kawai sai na ga yana ƙoƙarin sassaɗa, yana ƙoƙarin zara jikin shi tare da ni. Muna cikin mayafi guda, sai yana lallaɓa, ya yi tsammanin na yi bacci, yana ƙoƙarin gane ta ni, ya samu, ya samu, ya samu, ya zare, ya sa rigar shi sai ya hita. Ni kuma tunanai na sai ne tsammanin ƙilan ɗakin wata zai, ka san mace da kishi. Sai da ta bari ya hito, sai ta biyo shi don ta ga ko ya je wajen wata ko gidan wata ya tafi har waje. Ta yi ta bin shi, ta yi ta bin shi, sai ta ga ya je makabarta. Ya je makabarta ya tsaye, ya ta addu'a, ya ta addu'a, ya ta addu'a, ya ta addu'a. Ya daɗe makabarta. Can sai ya kwana, yana ya kwana, ya Aisha, sai na juyo na rugo da gudu na kwanta. Sai ya shigo, yana shigo sai ya kwanta, yana kwanta sai ji ƙirjina na buga. Saboda gudun da ta yi ba. Ya dawo ta ce mai, "Lahiya, lahiya?" Kaga asiri ya tona cikin ta shi da gudu kenan. To, wani shi da muke so a fahimta yadda annabi ke tashi da daddare ya je makabarta ziyara. To ni ko kai yaushe muke zuwa? Mu ta rana ba ko ta yamma ana son mu je don mu tuna lahira. Duk sati ana buƙatar ka je makabarta ka ziyarce ta. In ka ziyarci makabarta ba tare da an kai rai wani ba, da ka shiga za ka ji rayuwarka ta canza. Za ka ji tsit, za ka ji wani yanayi na lahira. Wannan zai baka dama sai ka yi masu addu'a, kuma wannan zai baka dama kai ma sai ka tuna gobe ko jibi kai ma nan za a kawo ka. Wannan zai baka dama sai ka tuna da lahira. Domin tunawa da lahira yana ƙara imani. Sabon Allah. Tunawa da lahira yana sa a rage laifuka. Wani zalunci, wani ta'addanci, wata yaudara duk za a sa ka ɗan ja baya. Amma ba tuna lahira sai a ta hada-hada cikin ɓanna. Sai a ta hada-hada cikin shirme. Sai a ta neman kuɗi bisa zalunci. Sai a ta cin amana. Amma ka san cewa Allah zai tsaye da kai tambaye ka, zai sa kai taka tsantsan. Shi yasa Allah ce, yawma yunfakhu fis suri wa nahshurul mujrimina yawma izin zurqa. Sai ce mi?
يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا.
Allah ya ce, yatakhafatuna bainahum, suna tattaunawa tsakaninsu su kafiran ranar tashin kiyama. Kawai sai suka gansu a ranar. Sai hankalinsu ya tashi, sun ce ba ranar, to sai ga su cikin ranar. Sai suka rinka ɗan kus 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 tsakaninsu. Shi ne yatakhafatuna bainahum. In labistum illa ashra. Suna cewa kai, zaman da muka cikin kabari bai wuce kwana 10 ba. Ko kuma zaman da muka duniya muna ganin bai kwana 10. Hankalinsu ya tashi, sun ruɗe. Ranar da ba su tsammanin ta zo sai ga shi ta zo. Kuma sai suke kus kus kus, suna cewa kwanan su 10 a duniya ko kuma kwanan su 10 a kabari. Sai Allah ya ce ni.
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة، إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Allah ya ce, nahnu a'lamu bima yaquluna, mu ne mafi sani ga abin da suke faɗa. Domin abin da suke faɗa kamar da ka suke. Idh yaqulu amsaluhum tariqatan, wanda yi su dama dama a wajen fahimta. Su ne suka ce, in labistum illa yawma, mu muna ganin kwanan mu ɗaya ma duniya. Ku kuna cewa ai kwana 10 a duniya, ko ai kwana 10 a cikin kabari. Wai masu hankali hankali suka ce kwanan mu ɗaya. Malaman tafsiri sun yi maganganu cewa su ma ɗin ai abin da suka faɗa wannan kwana ɗaya ba gaskiya ba ne. Amma kuma Allah ya ce wasu yi dama dama. Ta me yasa suka ce Allah ya ce sun yi dama dama? Aka ce saboda su sun nuna sun yi tsoron ranar. Saboda ita ranar tana sa mutum ya kiɗime. Don ka kiɗime sai kai tsammanin duniya ba ko kwana ɗaya ba kai ba. Kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin suratul Rum, ya ce, wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'a. Ranar da tashin kiyama za ta tsayu, mujrimai su ne kafirai, za su rantse da Allah cewa awa su ɗaya a duniya.
Awa su ɗaya ko rabin awa. To kaga shi wanda ya karanta zaman, to tashin hankali shi ya yawa. Shi ne sai Allah ya ce, nahnu a'lamu bima yaqulun idh yaqulu amsaluhum dariqatan, amsaluhum dariqatan, dariqatan in labistu illa yawma. Sai dai wanda ya yi su wannan daidai shine wanda ya ce ai kwanan mu ɗaya. Wanda ya ce kwana ɗaya, to shine ya fi daidai saboda tashin hankalin da ke cikin wannan. An fahimta ko? Ibn Ashur shi kuma yana da wata fahimta daban a cikin tafsirinsa Tahrir wa Tanwir. Ya ce abin da ya fahimci waɗannan ayoyin, kamar kafirai har yanzu suna nan ga nacin cewa babu ranar tashin kiyama. Shi ne sa ma da suka tashi ga ranar tashin kiyama, irin abin da suka saba na ƙaryatawa a duniya shi ne suke ƙoƙarin maimaitawa. Sai dai bai yiwuwa su ce kai tsaye ba ranar don gata. Sai suka ce ai kwanansu ɗaya ko awa su ɗaya. Har yanzu suna inkarin kenan ita kanta duniya, suna ƙoƙarin ma ƙaryata ba duniya. Eh, ba ma duniya suke so su ƙaryata. Kamar yadda da suna duniya suka ce ba lahira. Yanzu kuma suka zo lahira suna ƙoƙarin su ce ba duniya. Ya wannan shekara 40, 80, 100, irin ma kafiran da wanda suke iya shekara 1000, 500, wai sun ga bala'i sun ce wai awa su ɗaya. Da ƙoƙarin suke masu su ƙaryata zaman duniya saboda rikici. Alhali kuma ba ya ƙaryatuwa saboda sun zo da shaidu masu tarin yawa kan ayyukan da suka aiwatar. Allah ya shirya mu.
Amin.
Ya zama kan hanya ta daidai.
Amin.
Hidayatul ayat, Abubakar Jazairi yake cewa abin da waɗannan ayoyi suka yi ƙoƙarin jan hankalinmu, taqririn nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tabbatar da manzancin manzon Allah. Yadda manzon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya karanta mashi labaruka da suka gabata na Annabi Musa da Fir'auna, kuma da irin yadda Allah ya bashi Alƙur'ani. Abu na biyu, kaunin Ƙur'ani zikira lizzakiri. Shi Ƙur'ani wa'azi ne ga masu wa'azi, ga masu wa'azi. Tunasarwa ne ga masu neman su tunasar da kansu. Babu wani littafi da zai aza ka kan daidai irin Ƙur'ani. An fahimta ko? Ya samu daga cikin magabata da yana tafsirin Ƙur'ani ya ce, ina ma duk mu aje sauran littattafai mu ta tafsirin Ƙur'ani. Aka ce, me yasa za ka ce haka? Ya ce, ai shi tafsirin Ƙur'ani ya yi duk sauran littattafai adalci. Saboda sauran littattafai akwai ra'ayin malamai, akwai kurakurai. Shi ko Ƙur'ani zallan wa'azi ne daga wajen Allah. Sannan babu wani littafi da za ka yi wa'azi da shi ka yi adalci a wajen wa'azi irin Ƙur'ani. In dai ana karanta Ƙur'ani, kowa sai ya ji laifin shi, kowa sai ya ji daidai da shi. Ƙur'ani ne wanda babu habaici tattare da shi. Gaban kowa shi Ƙur'ani zai magana da shi a hankali a hankali. Wannan yana nuna adalci a Ƙur'ani. Da haka Ƙur'ani wa'azi ne. Duk wanda bai ɗauki karantarwa Ƙur'ani ba ya halaka. Duk wanda bai ɗauki karantarwa Ƙur'ani ba ya halaka. To bai ɗauki ta Ƙur'ani, to ta zai ɗauka? Duk wanda Ƙur'ani bai zama mai wa'azi ba, to me zai zama mashi wa'azi? Ba wani wanda zai zama mashi wa'azi. Da haka ashe wannan damar da muka samu cikin wannan wata mai albarka, muna ɗaukar wa'azoza, to ya kamata mu riƙe wa'azozin nan mu yi aiki da su. Zai sa kana cewa babu wani wata da ake hida gaskiya irin wannan wata. Babu wani wata da ake gaya mutane gaskiya irin wannan wata. Babu wani wata da ake samun dama a gaya ma kowa kuskuren shi irin wannan wata. Shugabanni su ji kuskurensu, talakawa su ji kuskurensu, sarakuna su ji kuskurensu, kowa ya ji kuskuren shi. To babu wani wata da ake samun wannan dama irin wannan. Shi yasa magabata suke ba wannan watan muhimmanci wajen sauraron Ƙur'ani, kuma suke riƙe abin da aka koyar da su a ciki. Saboda abin da Ƙur'ani yake ɗauke da shi na hujjoji da dalilai na gaskiya. Abu na uku, wannan ayar sun nuna mana mummunan halin mujrimai ranar tashin kiyama. Allazina a'radu anil Qur'anil karim, su ne wanda suka ƙi karɓa Alƙur'ani. Duk wanda ya kau da kai karanta Alƙur'ani, to za a tada shi cikin tutar mujrimai. Shi ma zai tashi yana mishi jajawa. Kaga akwai tashin hankali. Abu na ƙarshe, girman yanayin ranar tashin kiyama. Saboda tashin hankalin ranar tashin kiyama, har ma mutum zai faɗi cewa shi bai ma yi rayuwa ba. Wai sai ce duniya wai awa shi guda. Wani kuma ya shekara 1000 cikin duniya.
Wani har dubu da wani abu da irin mutane Annabi Nuhu, shekara su nawa a duniya? Shi kan shi Annabi Nuhu wani shekara shi 1,100. To kaga wanda yake ma su ma ya dole a san wanda ya shekara 1,500, 300, 1,700. Amma ire-iren su ne an tara su ranar tashin kiyama su ciyawa su guda. To in waɗancan kawaran sun ci haka, to ina ga kawaran wannan zamani wanda ke da shekara 50, 60, 70, wanda annabi ya ce hasan ummati ma bai da 60 ila 70 ƙalla ma ya jawo suna mutu al'umma ta yi mutu Allah tana tsakanin shekara 60 zuwa 70, yan kaɗan ne ke wuce 60, 70. Mu ka ga iyakan mu nan ke yanzu ma ka diba ma ka iya cewa ɗan ɗaya ba ka da wani nasi ba, sai ka ce yanzu ma an rage. Sai za ka mutuwar da ake yi shekara 30 ce, 40, 50, inda ake tsara masu 60 ɗin da 70 masu wani gurin. Allah ya shirya. Sai Allah ya ce ni gaba.
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا تري فيها عوجا ولا أمتا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yas'alunaka 'anil jibali, gashi nan suna tambayar ka manzo Allah dangane da duwar wasu. Ka ce za a yi tashin kiyama, za a yi kaza, za a yi kaza, to a yi tashin kiyama zuwa nan zuwa ina za a kai su? Faƙul, ka ce musu, yansifuha rabbi nasfa, Allah zai nike su nikewa a ranar tashin kiyama. Yadda kuka san kuna kai gari ana nika, to Allah shi ya abunsa ko shi zai nike su a ranar tashin kiyama. Malaman tafsiri sun yi maganganu kan wannan aya, ya dalilin faɗa wannan aya. Wasu suka ce an gaya manzon Allah ne kafin kafirai su zo su tambaye shi, sai Allah ya kisanta mai ya ba da amsa kamin su zo su tambaya. Wasu kuma suka ce irin Imam Wahidi a cikin tafsirin sa, tafsirin Wasit, shi kuma ya ce a ya kawo wani asar wanda malaman hadisi sun inganta asar ɗin, cewa wani daga cikin kafiran karkara ne ya zo garin Madina, sai ya ji an ce ga wani yana da'awar cewa za a yi tashin kiyama. Sai ya ce ku bar ni da shi, bari in je mai tambaya. Yana zuwa sai ce na ji an ce kana da'awar tashin kiyama ko? Ce eh, ƙwarai da gaske. Sai ce to duk wannan duwatsun suka rayu na za a kai su? Wai shi shine hujjar shi kawai. Ya gane ya ko hujja babba. Duk wannan duwatsun ina za a kai su? Ni shi kaɗai nake so ka bani amsa. Ka bani amsa ka ci. A nan take sai Allah ya sauka manzon Allah. Kun san shi manzon Allah ɗan gatan Allah ne. Da ka nemi ka kure shi sai Allah ya sauko da aya sai ba da amsa. Dan ya nuna mutane cewa shi ya turo shi, ba da ka yake magana ba. Yas'alunaka anil jibal fa qul yansifuha rabbi nasfa, ka ce Ubangiji na zai nike su nikewa. Shi ne sa aka jingina yansifuha rabbi, shi da ya yadda, shi wanda ake gaya ma bai yadda ba. To bari annabi ya gaya ni Ubangiji na shi zai nike su nikewa. Kai kana da wani Ubangiji sai mu ga me zai da duwatsu. Bai dawa a safsafa, zai ba su kwakwa wanda yake miƙaƙƙe. Ka'a sai ya zama su an yi lebur ɗinsu ba wani matsala, ba tudu ba kwari. Shi la tara fiha iwajan, ba za ka ga kwari ba, wala amta, sannan ba za ka ga tudu ba. Kaga nan sai aka yi mai ƙarin bayani da madadin amsar ta tsaya za a nike. To in aka ce za a nike, sai ce to ya za a yi da garin? Dan aka nike dutsen da zai yi tulun, za a yi tulun gari. An fahimta ko? Garin sai ya yi dutsen yawa. Kamar yadda ka kai dawa aka nike garin ta, ai garin yana yin dawa yawa ko? To kila wannan tunanin zai zo ma wannan kafin, to sai Allah ya bashi wannan amsa. Ya nike za a yi laifa. Kamar yadda kuma sauran surorin ƙasa da ke can ƙasa ƙasa ya Allah ya ga mana zai da duwatsu. An fahimta ko? Wata kunin jibala kal'ihnin manfush. Da dai ayoyi daban-daban da suka yi magana da za a duwatsu cikin Qur'ani suna da yawa. Wannan yana ƙara nuna ashe ranar tashin kiyama babu abin da zai rage a bayan duniya. Ƙasa da sama, ƙasa ta bakwai da sama ta ɗaya zuwa ta bakwai dukkan su kece su zai. Duka rana da wata duk sun tashi aiki. Su ma duka ƙara da su Allah zai, saboda zai yi hukunci. La tara fiha iwajan wala amta. Sai kuma ya ce
يومئذ يتبعون الداعي
Yattabi'una da'iya ko yattabi'una da'iya la iwaja Allah. A wannan yini ne za a bi wanda ya kira, shi ne mala'ika Israfil. Za a bi shi a wannan ranar ya kira, kowa ya kira zai amsa kira. Wa khashi'at al-aswatu lirrahmani, saututtuka a wannan yini za su kaskantar da kai ga Allah mai rahama. Wala tasma'u illa hamsa, ba za ka ji komai ba sai raɗa. Sai ka wani za su tara wai ina taro ina da ba haka za su raɗa ƙasa ƙasa. Ko wata fasara kuma fala tasma'u illa hamsa, ba za ka ji komai sai kukan dugadugai ana ta dip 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 a wannan ranar. Bayan ka sai Allah ya ce:
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
Yawma idza, a wannan ranar, la tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu Rahman, ceto warade lahu qawla, kuma Allah ya yarda da maganarsa, ya zo da kalmar la ilaha illallah, ya cika rukunanta na annabi wa isbat, ya san sharuɗan ta guda takwas, ya yi aiki da ita. To wannan ne Allah ke ba da izini a je a cece shi, saboda kafirai sun rudu da cewa duk fitinar da suka yi, duk halin da suka shiga, ai ba matsala ba ne idan suna da masu ceton su a gobe kiyama. Kuma kan ma da suke bauta ma, ceton su za su gobe kiyama. In ba ka yi kuskure, in ba kuma ba ka daidai ba, ba matsala, ai gunki zai cece ka. Kuma irin wannan rudin ne ya kama wasu daga cikin ɗariƙun sufaye su ma. Sai ga duk wanda sun riƙe wasu waliyai, suna ganin cewa ai ba matsala, ran tashin kiyama ga kada waliyi wani shi zai cece ka. Da sai Allah ya raddi ga irin wannan. Wannan ranar ta fi ƙarfin ka amince cewa wani zai cece ka. Rana ce da ceton ba zai yi amfani ba sai wanda Allah ya ba da izini, sannan ya yarda da maganarsa. Ba wai shi mai ceton ba, shi ƙashin kan shi zai ce ya ceci wani ba. A Allah ne zai ce je ka ceci wani da wani, wani da wani, saboda su ne yarda da tauhidi, su ne da yarda da ibada su, sannan sai kai ka je ka ceta. Duk wani mutumin ƙwarai zai ceto ranar tashin kiyama. Duk mutumin ƙwarai, annabawa za su, mala'iku za su, mutanen ƙwarai za su, sannan Ƙur'ani da azumi shi kanshi zai ceto. Ya tabbata ga hadisi, annabi ya ce Ƙur'ani da azumi za su ceto ranar tashin kiyama. A wata raya, sallah da azumi za su ceto. Wannan azumin da muke yi zai yawo ranar tashin kiyama dan ya ga waɗanda suka yi shi dan Allah, sai ya cece su daga firgicin wannan ranar ta tashin kiyama. To amma fa da Ƙur'anin da azumin da sallar da annabawan da waliyan da malaman da kai ƙashin kanka kana cikin masu ceton, duk ba ku san ku yi ceton ba sai Allah ya ba ku dama. An fahimta ko? Saboda ni, saboda nassin wannan aya, la tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu Rahman, sai wanda Allah mai rahama ya bashi izini. Malamai suka ce wannan ce illa man azina lahu Allah, sai aka ce illa man azina lahu Rahman. To me yasa aka kawo sunan Ar-Rahman nan mahallin, ba a kawo sunan Allah ba? To saboda shi Allah yana son ceton kuma mai tausayi ne, shi yasa sai ya cika da wannan sunan nashi na Ar-Rahman, mai tausaya ma musulmi ne duniya da lahira. Shine fasara Ar-Rahman. Ko Ar-Rahman mai wadatattar rahama ne, saboda wadatattar rahama ta shi yana son a ceton, shi ne sa zai ba da izini ga duk mutanen kirki su ceci mutanen kirki. Mutanen kirki za a ba dama su yi su ceci mutanen kirki. Ashe da fahimtar wannan, bai kamata ba ka rinka tunƙahon cewa wani zai cece ka. Ina ya kamata ka nemi ceto? Wajen Allah. Sai ka addu'a ka ce, Allah ka sanya ni cikin ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka sanya ni cikin waɗanda Qur'ani zai ceta. Allah ka sanya ni cikin wanda azumi na zai cece ni. Allah ka sanya ni cikin wanda bayan Allah na ƙwarai da kai da su za su cece ni. To kun ji yadda ake yi. Amma haka kawai kai zaune ka ce wani zai cece ka, ko kuma shi wannan ka roƙe shi. Ka roƙe shi ka ce wai ya cece ka. Wannan ba daidai ba ne. In ka haka ka saba ma nassin aya ta Alƙur'ani. Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah. Allah ya sa mu cikin ceton Alƙur'ani. Allah ya sa mu cikin ceton azumi. To in muka shiga nan, to wa za mu jira tunda shi ma sai ya sha? Duk wani wali ba sai ya sha ba, sai an gama mai bincike. Ko akwai ba za mu sani ba. Kowa sai mai sani. Hatta annaba ranar tashin kiyama addu'a su ce, "Rabbi sallim, sallim, sallim." Ta suke, Allah ka tsirar da mu.
Sai sun tsira suke magana mabiyansu. To kai nan za ka zauna sai wani ya tsira su ne cece ka, tun bai tsira ba. An samu matsala kenan. Amma ka ce Allah sani cikin ceton manzon Allah, sani cikin ceton Alƙur'ani, sani cikin ceton azumi, ka kama babban bango wanda babu matsala shi wannan. Amma duk wani da kake jira akwai matsala. In aka je hisabi ba bai sha ba. In aka je ƙetare sirati ba shi bai ƙetare ba. Shi kenan kai sai ka jira sai ya yi to sannan ya cece ka. Kaga an samu matsala. Za ka yi za ka addu'a ka roƙi Allah sai ka cikin ceton manzon Allah. Da ka shiga cikin ceton manzon Allah ai ka huta. Ka huta, dan akwai wani ceto ma da manzon Allah ne shi wannan ceto ma ba a isa. A ranar tashin kiyama in Allah ya kyala al'umma aka ke ya yi tabbatar mutane da ya nuna ikon shi. Mutane hankalin su ya tashi su hirgice, wani jibi ya kawo mai bakin kwauri, wani bakin waya, wani ya riƙe shi. Sauran mutanen kirki su ce to wai haka za a yi tsaye. Allah ba ya wuce da kuma mun yi shiru. In ma al'umma suka shiga cikin wani yanayi kamata ya su wani neman maka su maita. Sai wasu manyan wani su ta ai dai ba abin da za a yi lamu je wajen annabawan Allah. Nan ne za a ɗauko ma a ji wajen annabi Adam. A gaya mai ga halin da ake ciki, Allah ba ya yi shi. Ya kyala al'umma ko babu wanda ke da wahala da zai iya magana da Allah ba kai ba. Annabi Adam ya faɗi uzurin shi. Sai kun san na ci ice an ce ga ci. Amma ina ba ku shawara ku wuce wajen Annabi Musa. Ko ku wuce wajen annabi Nuhu. Shi ma su je wajen annabi Nuhu. Shi ma ya faɗi uzurin shi ya ce ku wuce wajen Annabi Musa ko Annabi Ibrahim. Su wuce shi ma ce a je wajen Annabi Musa, a je wajen annabi Isa. A je wajen annabi Isa ya ce ka to ku ai wannan ceton ba mai iya shi, mutum ɗaya ne ke yin shi. Shi ne annabi Muhammad. Kuna ta yau da tun ku wuce can. Wuce wajen manzon Allah. Sai al'umma su wuce wajen manzon Allah su je su gane ga halin da ake ciki sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Ai dama wannan dama tawa ce, tawa ce, tawa ce, ba mai wannan dama. Sannan manzon Allah ya tashi. Ya je faɗi gindin al'arshin Allah. Allah ya kimsa mai wata addu'a da bai taɓa sanin ta ba. Ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, ya roƙi Allah. Can sai Allah ya ce mashi manzon Allah daga kanka. Ka tambayi abin da kake tambaya a baka. Ka nemi ceto wanda kake neman ceto a baka. To lokacin ne manzon Allah zai zo ya ceci mutum 70,000. Mutum nawa? 70,000. Kowane mutum ɗaya yana riƙe da mutum 70,000 shi kuma. Kowane mutum ɗaya. Su ne za a yaya a kwasa a zuba cikin aljanna ba tare da hisabi ba. Da Allah waye ba zai so shiga nan ba? Kaga ita ce kowa ke so, kuma za ka yi addu'a sai ka ce Allah ka sa ni cikin ceton manzon Allah na farko wanda babu hisabi. Domin wallahi duk wanda aka buɗe fayil ɗin shi akwai matsala. Kana gani ne ku tambayi ma'aikata ne. Ko ruwa aka ce za a bincike albashi da suke shan wahala. Sai su yi ta neman takardar da ba ta ma da amfani. Kaga duk sun rikici. Balle ranar tashin kiyama. Da bai ce man nuƙisha hisabu uddiba. Haka annabi ce duk wanda aka ce za a yi mai hisabi guda guda sai an mai azaba. Wallahi duk wanda aka ce za a yi mai hisabi sai an mai azaba kowa ya shi. Anna na Aisha tana mutu ce manzo Allah to kuma ba Allah ya ce wa ma man utiya kitabu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wanda aka bashi littafi da hannun dama zai samu hisabi mai sauƙi. Sannan ce ƙwarai ai ki Aisha wannan ardu ne, ardu ne. Allah na son ka kawai sai ce ga littafin je ka shiga aljanna. Amma in dai za a buɗe fayil to wallahi ba mai sha. Sai an ɗanɗana wata Allah kare mu. Har dai irin wannan zamani, har dai irin rayuwa irin ta wannan zamani a ce za a yi bincike. Kai ka san wata shari'a sai dai gobe kiyama. Kana gani ko nan duniya alƙalai wata shari'a wallahi ba su iya ta. Kansu sai rikice su ta daga ƙara, su ta daga ƙara. Har a gaji a yi tabbatin su. Saboda ba ta shari'a ta gare su, ta yi ƙarfin su. Da haka kullum za mu yi addu'a sai mu ce Allah ka sanya mu cikin ceton manzon Allah na farko. Su wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Wata rana manzon Allah ya wannan wa'azi ya ce akwai wasu mutum 50,000 da za a ceta ba tare da hisabi ba. Sai wani daga cikin sahabbai wanda ake ma Ukashi ya tashi Ya ce ka roƙa mana Allah ya sanya mu a ciki. Sai ya ce ana ma kana ciki, ana ma kana ciki. Sai wani shi ma ya saurayi ya tashi, sai ya ce saba aka biya wa kasha, kasha ya riga ka. To mu roƙi Allah, mu Allah ya sa mu cikin wannan ceton na farko. Allah ka sa mu cikin ceton mu Allah na farko. Amin. Shine wani yawma la tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu Rahman wa radiya lahu qawla. Sai kuma ya ce
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Ya san abin da ke gaba gare su, ya san abin da ke baya gare su, sannan ba su iya kewaye ilimin Allah. Su al'umma ba su da wata hanya ta sanin Allah ba Allah ya sanar da su ba. Shi ko ya san komai ciki da waje nasu. Wannan kaga wata kasaita ce Allah ke so na ƙarƙashin wannan aya. Bayan haka kuma sai ce ni
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Allah ya ce huskoki sun yi tawadu ga wannan ranar da hayyul qayyum, ga wanda yake rayayye kuma wanda yake tsaye da kansa. Wa qad khaba man hamala zulma, hakika wanda ya zo da zalunci a ranar tashin kiyama ya tafi. Sai kuma ya ce
ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما.
Allah ya ce duk wanda ya aiki na ƙwarai alhali yana mumini, wa huwa mu'minun, alhali yana mai tauhidi. Nan mu'minin shine mai tauhidi. Dan sharadin duk aikin ka, komin kyau aikin ka, wallahi babu tauhidi aikin banza ne. Ya sauke ga malaman tauhidi da cewa duk aikin da zaka Allah ya san sai ya cika sharuɗa guda. Sharadi na farko shine al-ikhlasi, ya zama dan Allah kai. Shi kuma ikhlasi shine ƙarƙashin shi ne ake samun kaɗai ta Allah. Sharadi na biyu shine mutaba, ya zama kamin manzon Allah. Ka kenan dai idan kana da tauhidi kuma kana da gaskata tauhidin risala. Amma duk aikin da za ka yi, kana shirka, kana zuwa wajen malaman duba, kana tabbace tabbace, kana kaza, wallahi aikin banza ne. Cikin son Allah zai bata aiki. Haka Allah ya faɗa duk waɗanda suka je ma Allah gobe kiyama da ayyuka da yawa suna shirka, farko abin da Allah zai fara ranar tashin kiyama ba ta aiki. Ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Za mu fara gabatar aiki da suka aikata komin ƙarancin shi, za mu mai da shi ƙura watsatse. Aikin za mu fara rogazawa, sannan sai mu zo mu yi hisabi. Kana ganin kana da aiki an rogaza shi, to da za mu hisabi? Kaga ba shi yasa na ce mai abin da salati, duk wanda ya aiki na ƙwarai wa huwa mu'min, alhali yana mai iman da Allah, to fa la yakhafu zulman wala hadama, ba ya ji tsoron zalunci ai ne ƙarin abin da bai ba a ce yayi, wala hadama kuma ba zai tsoron a rage mashi aikin shi ba. Babu tawaya, babu ƙari, abin da kai shi zaka gani. Malamai suka ce wannan aya tana daga cikin abin da suke nuna mu haɗarin zalunci. Da haka wajibi ne musulmi mu nisanci zalunci ƙarami da babba, saboda munin zalunci shi Allah ya haramta maka shi zalunci. Ya ce ni Allah da kaina inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci a kaina, wajen altu bainakum muharraman fala tuzalimu, wanda sanya zalunci tsakanin abu haramta, kakkai zalunci gana zalunci ka. Kowa in dai mutum na son ya zauna lafiya gana ya zalunci, domin zalunci bala'i ne. Saboda shi Allah mai adalci, dan ya nuna maka yana da adalci, ranar tashin kiyama da dabbobi za a fara hisabi. Duk wata akuya, duk wani zaki, duk wani ta dabba ta cuci wata karama, gabanmu za a ce su rama. In sun rama ce su mutu baya. Kaga saboda adalci ne Allah zai haka, kuma da haka sai ce duk su zama tambaya ba sai rama ba. To amma duk sai sun rama, sannan sai a zo wajen hatta akuya wadda take da ƙaho ta zalunci wadda ba ta da ƙaho sai ta rama. Ranar tashin kiyama wadda ba ta da ƙahon sai Allah ya samu mata da ƙahon dan ta rama. To balle kai musulmi kai zalunci. Ya samu ce iyakum wa zulma fa inna zulma zulmatu yawmal qiyamah. Ina muka shaidi da zalunci, domin shi zalunci dubbai ne ranar tashin kiyama. Gada shugabanni su zalunci su sace kuɗaɗen mutane, gada talaka su zalunci su cuci juna tsakaninsu, gada mutane su tauye kuɗin mutane, mutum ya ci bashi ya ƙi shi ma na ya kira shi zalunci, ya kira shi zalunci.
Kin biyan bashi, annabi ya kira shi zalunci. Sannan duk wanda ka zalunta, komai karanci shi, wallahi sai Allah ya bi mai haƙƙin shi ran tashin kiyama. Shi yasa tashin kiyama da ya hadisi ingantacce, za ga bawa ya zo da ayyuka na ƙwarai, da sallah da azumi da zakka da komi. Bayan ɗin shi, ma'aunin shi ya cika, ana ƙoƙarin kai shi aljanna, sai a ce to a diba ɓangaren zalunci. Ana diba sai a ga ya zagi wani, ya ci amana wani, ya tauye ma wani kuɗi a wajen kasuwanci, ya tauye tiya, ya tauye sikeli, ya ci bashi wani ya ƙi biya, ya ma wani ƙazafi, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai Allah ce a sha, ai zalunci bai bari a shiga aljanna. Sai a ɗauko wannan ladar da ke nashi a ta biya mutane. Sai ladar ta ƙare bai biya mutane, sai a kwaso zunuban mutane, sai a lafta mashi, sai a jefa shi a cikin wuta. Wallahi mu ji tsoron zalunci. A wata rana annabi yana cewa duk mutumin da ya san yana da zalunci tsakanin shi da al'umma, ya marmaza ya warware kamin ya mutu. Domin kada ya zo ranar tashin kiyama da babu kuɗi, babu zinari, a zo a kwashe mai lada. Za ka mu yi ƙoƙari, duk wanda ya san ya zalunci wani, tun kana da numfashi ka je ka warware. In na ban haƙuri ne, ka je ka ba da haƙuri. In na biya ne, ka je ka biya. Shi yasa kullum nake ba da misali da wani mai kuɗi a nan garin. Ina jinjina ma wannan mai kuɗi, Allah ya saka mishi alheri. Allah ya ƙara shirya shi. Wata rana ya zo ya same ni, ya ce mani ya ji wa'azi na zalunci abubuwan sun yawa. Da yana ɗan ƙaramin ɗan kasuwa, gaskiya ya zalunci. Asalin shi ɗan sakai ne. Kuma duk mutane suka kawo da wasu, wallahi sai ya rage. Zalunce zalunce da haka ya rinka kasuwanci yana zalunta mutane. To yanzu ga shi Allah ya ba shi arziki na halatta. Ko mutanen nan yanzu bai iya gane su, balle ya ba da su zalunci. Yana jin tsoron ya koma ma Allah da zalunci. Ga dai dukiya shi, wallahi ko dukiyar shi za ta ƙare, wallahi yana iya biyan mutane don ya tura ba da zalunci. Ya ce kai, amma da Allah ya taimake ka. Dan ba kowa Allah yake mana taimako ba. A ce tun nan duniya ka yi aiki da hadisin manzon Allah. Annabi ya ce mu riƙa hudun diba ɗan zalunci na muka yi. Mu rinka lissafi ba muna maidawa. To yanzu abin da za a yi, sai ka rinka hidda kuɗaɗe masu yawa ana masu waƙafi. Ana gina masu rijiyoyi, ana gyara makarantu, ana gyara masallatai, su kuma gobe kiyama sai Allah ya ba su ladan. Ladan da za su samu ta yi wancan zalunci da aka yi musu. In suka ganta da sun ce ai da ma an ta yi zalunta su ana musu haka. To kan wannan bawan Allah yake ta ƙoƙarin haka. Lokacin da yake wannan magana kuma zai iska wani mai kuɗi a wajena, sai ya ce shi ma wallahi ya ji daɗin wannan bayanin da wannan, shi ma wallahi zai je wani abu. Akwai 'yan zalunce zalunce mutane. A wanda ya sa na kawo wannan kissa dan ya zama karantawa gare mu. Da ni da ku, da Allah mu zalunci mutane ba. To wani tunani muke shi wajen mai da zalunci? Ko su yaye mu? Muna tsammanin Allah zai yaye wani zalunci wani? To dole kowa ya je ya zauna ya karatun ta natsu. Ko matarka ka zalunta, ko wani ka zalunta, kai maza maza wallahi ka walwala masa da kayan mutuwa ta zo. In kana da kuɗi ka biya, in ba ka da kuɗi ka roƙi arziki. A ɗaga maka wani lokaci ka biya. Wannan shi zai ba da mahita don Allah bai yarda da zalunci. Allah ya raba mu da zalunci.